Ka dasa, ko ka mutu wanda ya sha inuwa za a rubuta ma ladan. Haka rijiyar da ka tona, ko ka mutu wanda ya sha ruwa za a rubuta ma ladan. Haka kuma mace wacce ka ba da ita, wato ka ba da sadakinta kuma sadaka, ko da ka mutu ana rubuta maka ladan wannan aikin alheri. Malam Shehu Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin Taymiyya, man yataqada anna al-insana la yantafa'u illa bi amalihi faqad khariqa al-ijma'i. Yace wanda ya kudure cewa wani in ya aikata alheri, cewan ka mutu an yi sadaka saboda kai ladan ba zai same ka ba, ko cewan mutum ya ce duk wanda ya mutu ko amar addu'a ba za ta same shi ba, to wannan ya saba ka'idar haɗuwar malamai. Wato su ne malaman Maliku, Shafi'u, Hannafi da Hanbali da Abu Hanifa, sun haɗa kan cewa duk wanda ya yi sadaka ga mamacinsa to ladan zai tar da shi. In kai addu'a da nufin mamacinka, ladan zai tar da shi shi kuma ka gani. Allahu akbar. To wa min annal insana, shi mutum yan tafi bi du'a gairi, yakan yi amfani da addu'ar waninsa bayan ya mutu, wa huwa intifa'un bi amalil gairi. Ai kaga wannan wato amfani ne da aikin wani. Annan nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah mai tsira da aminci, ya shafa'u li ahlil mawqifi fil hisabi, shi da kansa zai ceto wato a wajen tsayawar tashar kiyama. In ya ga hisabi ya tsananta ana shan wahala, sai ya nemi ceto. Summa li ahlil jannati fi dukhuliha, sannan kuma ya nemi ceto ga yan aljanna su ga aljannar. Salisuha, na ukun su, la'anna kaba'ira fil khuruji minan nari, sannan kuma ga fitar da masu. To ka gani, ka kai har aya.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
To Ubangiji ya ce fa'aril amman tawalle an zikirna ya Muhammadu, ka kau da kai ka ɗauki haƙuri ga wanda ya kau da kansa ga barin Alƙur'ani. Duk mutumin da ya ce shi bai yarda da Alƙur'ani ba, yana da wani hukunci wanda ya saba Alƙur'ani da shi zai aiki, Annabi Muhammadu ya haƙuri ka ƙyale shi, za su haɗu da Allah ai. Domin abin da ya sa mutum yake barin Alƙur'ani baya hukunci da shi, walam yurid illa hayata duniya, ba abin da yake nema sai dai jin daɗin rayuwar duniya, ba Allah yake nufi ko rahamar Allah ba, neman ya ji daɗin duniya ya ci duniya, saboda haka sai ya bar Alƙur'ani ya riƙa aiki da wani abu. To tunda wannan ya zaɓa ka bar shi da Allah ya Muhammadu, in ji Allah. Wa hadha qawl al-amr bil qitali, amma wannan aya yayin da manzo Allah ba saukan masa da ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara ba ne, aka ce yayi hakurin. Bayan an saukar da jahidul kuffara, duk wanda aka ce Allah ya ce ai kaza ya ce ba zai ba, sai manzo Allah ya je ya yake shi, yamma a kashe shi, yamma kuma ya ce ya ba Allah ya yarda da Alqur'ani. Bayan an saukar da jahidul kuffara din. To wala yurid hayata duniya, ba abin da suke nufi sai jin daɗin rayuwar duniya. Zalika, wannan jin daɗin rayuwar duniya nasu, to me kace?
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Wa zalika, wannan aya, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, domin manzo Allah mai tsira da aminci, kana ma'murun bi du'a bil hikmati wal mau'izati al hasanati, Ubangiji ya hore shi da ya dinga kiran mutane da hikima, sannan da kyakkyawan wa'azi kuma wanda zai ja hankalin su ba da gaskiya da Alqur'ani. Falamma aradu, yayin da mutane manzo Allah yake rarrahin su, amma sai suka bijire suka kiyarda, umira bi izalati shibhihim, aka hore shi da cewa ya gushe daga rikicin su. Wal jawabu annaha, jawabi ita wannan aya dai, wato an ce bayan manzo Allah an hore shi da iyaki, to duk wanda ya kira ya ce ga yadda Allah ya ce, to in mutum ya ki dama sai ya je ya yake shi. Balle ita zakka dama ita ce aka samu wato da cewa mutum ya fitar, in ya ce ba zai fitar ba, sai a kama shi a ɗaure shi, a fidda zakkar a kaita baitul mali. Dama kaga yanzu sallah, idan mutum aka ce da shi wane kai sallah, ya ce ba zan yi ba, to in ya ƙi ɗin nan sai a bari tukuna a jinkirta masa har wakacin larurin ta fita, a gabe ba sana a yi hukunci. Amma da an ce wane zakka ta kama ka, ga mai karɓar zakka ya zo, sai ya ce kai ni ban yarda da zakkan nan ba, kuna karɓe mutane dukiya kawai kuna ce Allah ne yake. To wannan mutum sai a kama shi a ɗaure shi, idan an ɗaure shi sannan a ƙirge dukiyarsa gaba ɗaya a ware zakkar, in an ware a sake shi. Yayin da aka sake shi nan, in ya ɗauko makami zai taɓa wani, a yi taron dangi a kashe shi, an karkafiri. Zakka ce ta samu wannan. So jama'a a riƙa ƙoƙari mutum ya fidda tasa, ya umarci matarsa kuma ta fidda tata in tana da dukiya, ya umarci ƴaƴansa su fitar da tasu. Duk wanda yake ƙarƙashin ka dama ka hore shi da fidda zakka, kar ka yadda ya zauna yana saban Allah kuma yana ƙarƙashin ka. To me kace?
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Wato abin da yasa waɗansu mutane, in ji Allah, suke zaɓar Qur'ani.
Mablaguhum min al-ilmi, wannan shine mutukar ƙoƙarin su a wajen sani. Dama sanin da suke nema na duniyar ne kawai. In ka tambayi mutum ya ake alwala, ya ake tsarki, ya ake sallah, me hukuncin azumi, me hukuncin zakka, kai musulmi ne, ya hukuncin haji, ya hukuncinka da iyalinka, ya hukuncinka da musulmi yan uwanka, sai ka ji duk bai sani ba. Amma in ka waiwaya wajen lamarin duniya sai ce duk ya fi mutanen garin nan wayo kuma. Wannan dama ya zaɓi duniya ne ba lahira yake nufi ba, domin da yana neman lahira da ya san yadda ubangijinsa yake da yadda ya hore shi kuma ya bauta masa. Ubangiji ya ce dalili kenan mutane da suke zaɓar duniya su bar addini, saboda duniyar suka nemi saninta. Inna rabbaka, ka sani Ubangijinka ya Muhammadu, huwa alam bima dalla an sabilihi, wato shine mafi sani daga wanda ya kauce wa hanyarsa mai kyau, ko a koye ne ko a sarari ne ko kaɗan ka karkace, Ubangiji ya sani. Idan kuskure ne ya sani zai ma gafara, idan da gangan ne kuma Allah ya sani. Wa huwa alam bima da Ubangiji shine mafi sani wato da waɗanda suke kan shiriya. To me kace?
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Ma fi samawati, halittar da take cikin sammai gaba ɗayanta, wa ma fil arab, da halittar da take cikin ƙasa gaba ɗayanta, lillahi na Allah ne. Ai ma huwa malikul lizalika, Allah shine masaraucin abin da yake sammai, masaraucin abin da yake kasai. Allahu akbar. Wa minhu dal wal mutadi, batacce mulkin Allah ne, dan mutum ya halaka bai kauce bawan Allah ba. Ko mutum bataccen ne yana saban Allah, dole bawan Allah ne. Shiryayyen ma bawan Allah ne. Yudillu man yasha'u ne wa yahdi man yasha'u. Allah shine yake shiryar wanda ya so sannan ya ɓadda wanda ya so. Saban da ake yi ba wai an fi ƙarfin Allah ake yin saban ba ne, a Allah ne bai yarda a bi shi ba. Wanda ya bi Allah kuma ba dan ya fi kowa wayo ba ne, ba kuma dan ya cancanci ya zama mai bin ba ne. Allah ne masa falala ya bashi ya bi shi. Domin dukkan abin da kaga Allah ya ba bawa, ba wai kai ka cancanci wannan abin ba ne. Ba ka ce ai ni wannan abu dama na san zan same shi, ko dama wannan abu ai mu ya dace da mu. Allah ba karatu ko dukiya ko sarauta, ka riƙa daga kai kana cewa wannan abu ai dama ya dace da ku, ai ya ka cancance shi. A'a, ba cancanta. Abin duk da Allah ya wa bawansa to baiwa ce ya masa, ba dan ya zama dole ba. Babu dole a wajen Allah. Karuna dama abin da ya faɗa kenan, ya ce dukiyar nan da aka bashi, ina ma utitu ala ilmin indi, ya ce an bani ita akan sani na, dama mu ai dangin mu tun daga iyaye da kakanni masu arziki ne, wannan dukiya ko dama na san zan samu. Haka ya ga Annabi Musa, da Annabi Musa ya ce fidda zakka, ga ba ta tashi, ya ce kai wannan dukiya da kake gani dama na san zan same ta. Bayan fa shi almajirinsa ne, shine kuma ya masa addu'a ya samu wannan dukiyar. Amma kan ya ce ya fidda zakka sai ya ce a'a bai yadda ba. Haka Salabata shi ma yayi, sahabin annabi wanda ya gudu saboda zakka, shi ma shiga daji ɗin nan. Kaga da aka aika masa aka ce ya ba da zakka, ya ce ana so a dora min haraji kenan. Bayan ina musulmi kuma a ce in biya haraji, in ba haraji ba dan uwan haraji za a yi mun. Wato an gana wadata, su suna fama da talauci, za a zo a ce in waru wani abun ba su. Ka gani? To me kace? Liyajzi allazina asa'u bima amilu, wato Ubangiji ya ɓadda wani ne ya shiri wani dan ya saka masu mummunan aiki da mummunan aikin da suka aikata, shirka da wani shirka. Wa yajzi allazina asanu, sannan ya saka waɗanda suka yi kyakkyawan aiki, shine tauhidi da wani tauhidi, mina da'ati, sannan da yawan ayyukan alheri kamar sallar farilla da nafila, kamar zakka, kamar sadaka, kamar kyauta, kamar zumunci, kamar ci da iyali, kamar yi musu sutura, kamar abin da zaka so musu na marmari. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matarka in ka so mata abin da za ta ci da abin da za ta sha da zananta da abin man shafawa da abin hannu da abin kunne, bakin abin da ka ba matanka to za a rubuta ma ladan sadaka. Gashi kai ka ajiye su dan biyan buƙatar kanka, amma duk abin da matarka ta ci to sadaka ta ci, za a rubuta maka tar da shi dan ta alkiyama, don baiwar Allah ce. Duk wanda ya taimaki bawan Allah kuma Allah zai taimake shi. Ka gani akwai an ce wani kisa da na gani, wato akwai wani mutum wata ran akan yana so Allah ya maki kyakkyawar sakayya kamar yadda Allah ya ce ɗin nan da ya jizi allazina asa'u bima amilu wa yajzi allazina ahsanu bil husna. Ubangiji ya shiri wasu mutane, waɗansu ko bai yadda su shiri ba, dan ya saka masu mummunan aiki da mummunan aikinsu a lahira, ya saka masu kyakkyawan aiki da kyakkyawan aikinsu daga nan duniya kuma har lahira, ya ba su aljanna. Wato akwai wataran wani babban mutum da almajiransa, wani malami, suna yin tafiya a daji da almajiran. Shikenan sai suka zo jejin akwai wata rijiya, wato rijiyar mai zurfin gaske ce, sai suka tadda kare a gurin. Karen nan yana ta cin taɓan gurin saboda ishirwa, ya rasa yadda zai sha ruwa, ba guga, ko da da guga ma ba zai iya ja ba, kare ne. Sannan a gurin ba ruwan da yake zuba bare isha. Jejin kuma banda wannan rijiyar ba inda ake samun ruwa.
Karan nan taɓo wanda yake gindin rijiyar shi yake danka, in ya danka ya tauna ya tauna ya tsotse danshin, sannan ya zubar da ƙasar saboda tsananin wahala. Yayin nan wannan malami da ya tadda shi, tausayi ya kama shi. Malam ya zo shi a gurinsa babu guga, sannan ba su da abin da za su sa kuma su ɗebo ruwa su ba karen nan. Sai malamin ya tsaya ya ce da almajiransa, sai ya warware rawani. Shi malamin da ya warware rawaninsa, ka san shi rawani dama wato alamar mala'iku ce. Ga haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashar kiyama to ya riƙa nada rawani. Wato rawani sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ka san kuwa wanda an ce daga inda ake gane imanin bawan Allah kula da mustahabi wanda yake ba dole ba ne. Da mutum ya kula da mustahabi yana yi, to daga nan sai ya kula da sunna. Daga mutum ya kula da sunna, to daga nan sai ya kula da farilla. To wanda kaga yana wulaƙanta mustahabi, to zai wulakantar da sunna. Wanda ya wulaƙanta sunna kuma ya wulakantar da farilla. Wanda ya wulaƙanta farilla to ya wulakantar da alqur'ani. Wanda ya raina alqur'ani kuwa to dama ya san makomarsa. Rawani da kake ganin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da nasara da yahudu, ya ce mararraban mu da su naɗin rawani. Marabar musulmi da kafiri inda ake gane su wato naɗin rawani. Ko da a ina kake tafiya in ka ga mai naɗin rawani to kana zaton wannan musulmi ne. Shine ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa larabawa suna ganin girman su da darajar su wato yana wajen rawanin su. Daga yayin da aka tuɓe mutum rawani to yana ga kamar duk girman sa an zubar masa kenan. To amma in kai tunani iya tunawa ka ba za ka taɓa ganin nasara ko yahudu sun naɗa rawani ba. Kaga saboda haka yanzu wato wani rashin sani, wani yana ganin rawanin nan wato wani abu ne na gadon waɗansu ko a'a na girma ne na dattawa ne ko na waɗansu mutane ne. A'a, yaro ko shekararsa 10 in ya naɗa rawani zai samu lada. Idan kana da yaron ka ɗan shekara 5 ka ɗauko shi ka zaunar da shi, ka ɗauko rawani ka naɗa masa, to za a rubuta masa ladan yayi koyi da sunnar manzo Allah. Amma ladan da za a rubuta kai za a rubuta dan shi ba da littafi tunda yaro ƙarami ne. Wato simar mala'ikati kenan. Ranar yaƙin Badar da mala'iku suka zo taimakon manzo Allah, da manzo Allah ya daga kai sama ya ce daga ƙasa har iya sama mala'iku ne su 70,000 ne, kowanne da rawani kuma a kansa. To amma kafiri ba yanda za a yi ka gan shi da rawani. Saboda haka manzo Allah ya ce idan mutum ya yi sallah raka'a biyu ta nafila, wato kai kuma ka je kai raka'a 70, shi mai raka'a biyun nan akwai rawani a kansa, kai mai raka'a 70 ba ka da rawani, to mai raka'a biyun nan ya fi ka lada. To yanzu mutum ya sake yi wannan asara. To kaga saboda yin sani, na taɓa ganin wani mutum wata ran mun yi sahu da shi za mu yi sallah, yana da rawaninsa a ka, a maimakon ko da ya rataye rawanin in ya zo gurin ya naɗa ya sallah, in ya ga dama in ya gama sallar ya ware abinsa. To da ya naɗo rawanin ya zo da za a tada sallah sai na ga ya ware rawanin kuma sai ya ajiye. To kaga rashin sani yasa shi haka. Da ya san falalar da zai samu, to ko ajiye rawanin yake sai ya ɗauka ya naɗa, in an ce assalamu alaikum ya ga dama ya ware. Jama'a riƙa naɗa rawani. Rawani wajen sunna ya fi gemu, ladan rawani ya fi ladan gemu. Domin kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk inda ya magana sunnoni sai kaji ya hada da musulmi su kula da rawani, su kula da manyan riguna. To ka gani ashe wannan abu na musulmi ne, ya ce simar mala'ikati. Sannan mala'iku kuma suna yaban mutumin da suka gani wato da rawani. Sannan ƴan aljanna duk in sun tayi za a yi musu ado irin na larabawa. To tunda alan larabawa za a yi musu, kaga ashe da rawani a ciki kenan. To jama'a kula da shi, ba wai na dattawa ba ne, ba na wata kabila daban ba ne, na dukkan musulmi wanda iya da Allah da Alkur'ani ne. Allah ya ba mu albarkar su. To saboda albarkar wannan rawanin, kaga malamin nan da ya ga karan nan na cin tabo zai mutu, sai malamin ya warware rawaninsa, sai ya ce bari in zura in ɗebo ruwa in ba karan nan. Da ya zura sai rawanin bai kai ba, sai ya kaɗan, sai ya jawo, sai ya ce da almajirinsa ɗaya ka rawaninka. Da ya ka sai ya kulla da nasa, ya zura bai kai ba, ya ce da wannan kawo, har su dinga karɓar raunan ana kulla har raunan suka kai ga gindin rijiyar inda ruwa yake. Rawanin ya kwanta cikin ruwan, ya ɗebi ruwan ya jika sosai, sai suka jawo, da suka jawo sai suna matsa ruwan na diga, karen ya buɗe bakin suna matsawa suna matsawa a rawanin, sai da karen nan ya sha ya koshi. Da ya sha ƙoshe ba kowa rawaninsa kuma, karen ya koma waje ɗaya yana kaɗa bindinsa, yana munna, yana gode Ubangiji. Daga nan suka ji magana ba su san inda magana take ba, aka ce albarka yadda kuka ceci wannan ran mai rai duk gaba ɗaya kuma ne muku gafara. Ka gani, Allah ya gafarta musu saboda kare. Saboda haka jama'a a riƙa taimako. Duk mutumin da ya ga wani yana cikin wahala, to ya ƙoƙari in yana da iko yadda zai ya tsamo shi daga wannan wahala. Allah zai masa shi ma sakayya sanda yake cikin wahala. To me kace?
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Su wane ne alhusna ɗin nan waɗanda Allah ya ce zai musu kyakkyawar sakayya da aljanna? Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne waɗanda suka nisanci manya-manyan laifuka, wal fawahisha, da munanan ayyuka, illan lamama, wato sai saga'ira, shine lamama din, wato saga'ira kan nazarati wal qiblati wal lamsati, wato su ne saga'ira kenan. Idan mutum wato baya yin, ya tuba da yin zina, sannan baya yin ta, baya shan giya, baya tata, baya kashe mutane, baya sata, baya dara, baya zuwa yi annamimanci, baya zuwa yi munafunci, baya zaluncin ƙwace kayan mutane, baya cin amana. To irin waɗannan duka su ne kaba'ira, su 300 ne. Kaba'ira kaba'ira su 300 ne. To in baka yin waɗannan, to idan kai ƴan ƙanana, Allah ya ce ƙananan ba za a rubuta ma ba, sai a shafi duk ƴan ƙananan, saboda ka bar manyan sai Ubangiji ya maka gafara su. Wato su waye ƴan ƙananan zunubai waɗanda Allah ya ce zai rangwama su ko da ba a yi istighfarin su ba, ko da ba a yi tuban su na musamman ba? Su wane ne waɗannan zunuban? Manzo Allah ya ce kan nazarati, kamar kallo. Alal misali, kana zaune a inda kake zaune, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa akan zaman kan hanya. Wato in guri kan hanyar jama'a ne, manzo Allah sai da ya hana sabban sai ce kar ku riƙa zama a bakin hanya. Yace ku kiyaye zama a bakin hanya, kamar hanyar nan ka zo nan kai shimfiɗa ka zauna, ko waccan hanyar kai shimfiɗa ka zauna. Ya hana sabban sai ya ce ku kiyaye zama a bakin hanya. Suka ce ya Rasulullahi, mu zama kan hanyar nan ya zame mana larura, dole mu zauna. Yace menene larura? Suka ce masa wato nan ne muke samun abincinmu, muna zuwa da ɗan sana'a mu kasa a gurin, muna sayarwa, mu ma muna siye, masu gyare-gyare kuma suna kawo mana mi musu zuwa masu ɗinki, a nan sana'ar mu take, kowa nan ya samu. Yace to in ku ya kasance haka, fa duk tariqa haqqiha, ku ba wa hanyar haƙƙinta. In ku ya zama dole ku zauna, to ku ba ta haƙƙin zaman. Kace ya Rasulullah, ma ƙoƙari menene haƙƙin hanya? Yace yayin da kuka ga mata na towa, to kowa ya sunkuyi da kansa, daga inda kuka hango su kowa ya sunkuyi da kai, sai ya kwatanci in ya daga kansa ba zai hange su ba, sannan ya daga kansa. Sannan in kun zauna kun ga wani zai wahala a gurin, ko mutum ko dabba, maza ku tashi ku taimake shi. Sannan in kun zauna har ku tashi, kar ku ci naman ƴan uwanku, shine yi da mutane. Suka ce ya Rasulullahi, idan haka ba zai samu ba, ya ce to ku bar hanya. Waɗannan su ne wato saga'ira. Kamar kana zaune a inda kake zaune, daga kan da za ka yi ɗin nan sai ka gano mace, ashe matan nan larura ce ta fito da ita, ba matar banza ba ce. Domin matar da ta zama tana yawo ko dare da rana, wannan ganin ta ba haramun ba ne. Dare da rana tana kan hanya, to ta siffata kanta da wato baiwa kenan. To wannan ba a ta ita. A matar sunna wacce mijinta ya aure ta saboda sunna ya tsare ta, kuma larura ta fitar da ita, ko zuwa auren ƴan uwanta, ko zuwa sunan ƴan uwanta, ko zuwa duba mara lafiyarsu, ko gobara, ko wani tashin hankali da ya fito da ita. To da ka ɗaga kai sai kuka ganta, to ganin nan da kai mata ai kaga haramun ne. To yayin da ka gani ba niyya kai ba, sai ka sun da kai har ta wuce baka sake kallanta ba, to wannan ganin shine saga'ira, Allah ya ce zan ma gafararsa. Ka gani? Sannan kuma da kubla, wato ita kublan nan kamar mutum shedan ya rinjaye shi, wato akwai mace da ya gani yana so, sai je da ya je suka shirya za su yi fasikanci, wato sun zo za su yin har ya so masumbanta ta, domin su Larabawa haka suke, da sun ga mace suna son ta sai su kama ta su ta tsotsar jikinta, sai su ta tsotsar jikinta suna sansanawa kamar yadda kaga dabbobi suna yi. To haka Laraba suwar adam su kenan. To da kai wannan sai ka tuna kuma abin nan da kake yi kai niyya kuma zaka ashe haramun ne, Allah hana, sai ka ce Ubangiji na tuba zan aikata wannan abun ba. To wannan sun bar Ubangiji ya ce maka rangwamanta. To da kuma shafa, mutum ya yi niyya wato lokacin zai wani abu da ita, ya kama jikinta yana shafawa, yana shafa, sai ya tuna kuma imani ya zo mara cewa wannan abu da zai aikata haramun ne, sai ya ce Allah na tuba zan yi ba, sai ya bari. To wannan shafar ita ma Allah ya ma gafara. To irin waɗannan kamar misalin gun kiɗa, ka zo za ka wuce ko ku kana zaune a gun zamanka, sai makaɗa suka to da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe, kai ba kai ka je ba, ba yanda kuma za ka yi gun zamanka ne. To wannan jin da kai, Ubangiji ya ce da kai ka je gurin haramun ne, amma yanzu tun da su suka zo za su wuce, to ka je saga'ira, Allah zai ma gafara. Ka gani? Kamar jin waƙa kuma. To irin waɗannan dai abin da ba kai ka je dansa ba ya same ka ne alal larurati. To amma Ubangiji ya ce sai in baka yin kaba'ira, in kana yin kaba'ira ko saga'iran ba zai yafi ma ba.
Allah ya mana sutura. To kun gani, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ido yana zina, hannu na zina, kafa na zina, baki na yin zina, farji kuma yana yin zina. Kowanne abu ya ce a jikin mutum ya akwai zinarsa. Aka ce ya Rasulullahi, wanne ne zinar ido? Yace kallo. Idan mutum ya dinga kallon mace wacce take ba muharramarsa ba, shi kuma ba wacce take halaliyarsa ba, ya dinga kallon ta, to zina yake, wannan idan zina yake. Za a rubuta masa laifin zina shi wannan idan, a rubuta mai idan. Idan kuma ya taba da hannunsa da niyyar ya ji daɗi, to shi ma wannan tabawar za a rubuta masa laifin zina. Haka kafar kuma in ta je ko da bai yi ba, inda niyyar yin ya je, to za a rubuta masa laifin ya je gun yin zina. Ka gani? Saboda haka jama'a muna da kaya da yawa. Duk gaɓoɓin da Allah ya mana ɗin nan ya ce amana ya ba mu, amana mai nauyin gaske wacce ake so mu kiyaye ta. Allah ya nufe mu da kiyayewar. To kaga fawahisha ɗin nan da ya ce, wato yana nufin kamar misalin kisan kai. Mutum baya kisan kai, mutum ya bar yin zina, ya bar sata, su ne kaba'ira wacce muka fi sani. To amma ko da ka je ka ga dan uwanka musulmi wata kalma wacce wani dan uwanka musulmi ya faɗa dan su bata, to wannan ma kaba'ira ne, shine annamimanci. To Allah shi kiyaye mu. To irin waɗannan su ne Allah ya ce zai musu kyakkyawar sakayya wacce suka nisanci waɗannan ɗin. Inna rabbaka, ka sani Ubangijinka ya Muhammadu, wasi'ul magfirati, mai yalwar gafara ne, yana da gafara mai yawan gaske. Domin Ubangiji ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahmar Allah ta lulluɓe komai gaba ɗaya, da mutum da aljan da dutse da kafiri da musulmi, duk rahmar Allah ta rufe shi. Wato kaji rahmar Allah kenan, ba zaɓa yake ce muminai zai wa rahama a haka kafiran ma ya ba su a nan duniya. Domin kaga ba a tashi ruwa a tsallake gonakinsu, sannan ba a tashi yin sarauta a ce ba sa yi ba, sannan ba a tashi ba da 'ya'ya Allah ya ce ku kafirai ne ba zan ba ku ba. Duk abin da ya ba musulmi to su ma sai ba su, domin ya ce rahama su ta lulluɓe komai. Ba dan haka ba da wanda ya ƙi alƙur'ani wallahi da ko ruwa bai sha ba. To dan Ubangiji ya ce rahmati sabaqar garabi, wato rahmar Allah ta riga azabarsa. To ka gani, wa nazala fi man kana yaqulu salatuna siyamuna hajjuna. Ka gani, Allahu akbar, wanda yake cewa mu muna yin sallah, mu muna yin azumi, mu muna yin aikin haji, yana ta alfahari wato da ayyukansa. Yace ai mu musulmi mun ji daɗin mu, kullum mu yi sallah, kullum mu yi azumi, mu duk shekara sai mun je haji, ai wannan abu da muke yi mu kan ba kamar kafirai ba. Yana ta ba da kansa da cewa wai shi mutumin kirki ne. To Ubangiji ya ce ai wa alam bikum.